Naira ainihin 35,000 da naira 88 shine zai zama aƙalla sadaki. Shi kuma ba cewa muka yi ba bakin wannan aka tsaya, a'a. In suna na Shehu Abubakar Adoro, sakatare na Majalisar Malamai ta Najeriya reshen jihar Katsina. Na farko dai, a daidai nan wurin ba mu ce jihar Katsina ba, domin mu ba hukuma ba ce ba wadda za ta ce dole a yi kaza. Saboda haka mun je yi wannan wato maganar sanya sadaki saboda mutane suna ta magana, kuma shi wannan ba bana muka fara wannan ba, mun daɗe muna wannan, kusan shekara kusan 5 kenan muna yi, duk shekara muna sanya shi. Suna ta kuka game da sha'anin hauhawar farashi na ainihin zinari, kuma ba da maganar zinarin kawai ba, dala dama ita ake magana kanta, ana canji akan dala, kullum abu na hauhawa. Saboda haka mutane suka ce suna ganin cewa idan akwai wata hanya wadda da ba ta saba ma addinin Musulunci ba, to ya kamata wannan majalisar malamai ta Najeriya reshen jihar ka ainihin lalubo ita wannan hanya. To da muka tashi muka duba muka ga sha'anin kuɗi da aka yi magana, an yi magana akan zinari da azurfa, wannan shine zo a ainihin ma'auni na addinin Musulunci. Saboda haka sai muka yi amfani da ita azurfa, to dirhami kenan. Saboda haka sai muka duba muka bincika a cikin kasuwa, muka duba muka ba ainihin shi wannan dirhami, da muka gano abin da dirhami yake muka auna, domin mu nan wurin yawanci na amfani da mazhaban Malikiya, ko muka bi za a ga cewa mahi yawa dai ana amfani da mazhaba ta Malikiya. Ita kuma mazhaba ta Malikiya abin da ake amfani da shi ana magana akan rubu dinar, wanda kuma shi wannan yan shi duka ba dole sai ya kai ma magana rubu dinar din ba. To amma dai ana son mutane a aza su bisa matsaya wadda za su yi amfani da ita, kuma abin da aka saba da shi matuƙa bai saba ma addinin Musulunci ba. Saboda haka shine muka yi amfani muka duba a wannan shekara muka ga abin da ya kama naira ainihin 35,000 da naira 88 shine zai zama aƙalla sadaki. Shi kuma ba cewa muka yi ba bakin wannan aka tsaya, a'a, mai aure da shi da wanda zai ko kuma iyayenta sun samu su sanya sadakin da suka ga dama ga ɗiyarsu. In miliyan za su sanya, sanya. Mu dai mun yi amfani da maganar rubu dinari muka sanya shi a haka. Ina ƙara nana ta lalle sai rubu dinari ba. In an ɗauko an ma zobe na bakin ƙarfe ma ana iya ba da shi akan matsayin sadaki. Wannan shi ke dalilin da ya sanya muka yi wannan bincike, muka bincika muka sanya ainihin farkon sadaki ya zama 35,000 shine aƙalla sadaki, amma ba daga nan kawai ya tsaya ba. Ita zakka an yi amfani da kuma wannan dai adadi na magana wato abin da ke isuwa zakka ɗin na ainihin dinari 20. Idan aka buga shi ma magana dirhami, domin ba lokaci ba ne ba wanda za mu yi ta magana mai tsawo, sai dai mu ba da shi a taƙaice yadda duk wanda zai ji ya ji bayani cikakke. Mu muku ainihin wannan bayani ɗaya bayan ɗaya, shi ma sai mu yadda za ku ƙara faɗaɗawa ku sanar da al'umma. Mun ba da maganar sha'anin zakka, to idan kana da naira 2,200,000 kamar yadda aka rubuta, to za idan ta shekara to za ka raba ta gida 40 ka ba da kishi ɗaya, kai kuma ka riƙe kishi 39. Wannan shine abin da muka ainihin bi akan lissafi na dirhami. To ita kuma diyan rai sun sanya miliyan 140 da wani abu ne wanda aka sanya madadin shi kuma tun za a ga an sa wajen miliyan 800 ne da wani abu akan ainihin wato zinari waɗanda suke amfani da wannan. Saboda shi kuma idan mutum ya alaƙoƙi ya kashe wata da kuskure, wannan shine abin da za a ba da na jiya. Shi ma mun bi wannan matsayin ne aka yi. Saboda haka kaga idan magana raƙuma ne aka bi a lissahi, shi kan shi bi izinin ta'ala za a bi akan yadda ake sai da raƙuma. To in aka yi kuɗin raƙuma za ka ga cewa yana da wahalar su kasa ma ita wannan kuɗin da muka sani.
To kamar wanda bai da wannan kuɗin kuma fa, aramma?
Kamar yaya?
Na diyar rai misali, idan mutum bai da irin waɗannan maɗuɗan kuɗaɗe.
Shi kuma wannan wani mazannin shi ke akwai na musamman wanda idan ba shi da kuɗin, to kaga akwai yadda aka yi magana game da cewa ainihin magada da sauran yan uwa kowa da irin yadda abin zai taho. Amma nan kaga ba fagen inda za a yi magana ba ne kan shi. Mun dai magana kan maganan akallu sadak da magana kuma ainihin wato abin da ke isuwa a zakka da kuma abin da ke isuwa idan an yi kisan kai bisa kuskure. Amma sauran bayani kuma kaga wannan sai dai ko mutum ya je makaranta ko kuma a nemi a gabatar da wata fefa ta musamman kenan.
AMC Hausa, hasken al'umma.